sanin wanda ya ci wannan zaɓe, tunda a yanzu ba mu san wa ya ci ba tukun, tunda kotu ta ce a sake zaɓe a wasu mazaɓu, wasu 10, wasu 12. So a taƙaice ma abin da muka faɗa musu kenan.
To yallaɓai, akwai wani tambaya da ba maka ba. A matsayin a physically challenged people a wayannan zaɓuɓɓuka da za a yi.
A dama muna da ko dama ai kai ka san duk harkokin da muke ciki tun daga farko. Akwai abubuwan da yake taimaka musu, waɗansu equipment da muke da su, kuma wannan karon ma za mu yi amfani da su a taimaka musu wajen ganin sun yi zaɓe ba tare da matsaloli ba. Insha Allah muna da waɗannan abubuwa da za su taimaka musu, suna nan, za mu kai mazaɓu a ranar zaɓe za su gan su a gurin.
Kafin ka ce ka yi meeting da ainihin security chiefs a baya, menene saƙon?
Eh, shi ma ka san a duk lokacin da za a yi zaɓe akan zauna a wannan kwamiti na XS wanda ya ƙunshi dukkan shugabannin jami'an tsaro na jiha, wanda ni ne shugaban wannan kwamiti na meeting ɗin, kuma shi commissioner of police shine mataimakin shugaba. So mukan tattauna yadda za a cimma buri wajen harkar zaɓe. Sannan kuma mun tattauna me ya faru a wancan karon, matsalolin da muka fuskanta da kuma yadda za mu shawo kansu a yanzu. So basically abin da muka yi da su kenan, mun yi gano hanyoyi da yawa waɗanda za mu tabbata cewa an yi wannan zaɓe cikin lami lafiya. Ka san ba zaɓen da za a yi shi lafiya ƙalau cikin nasara ba tare da ba harkokin tsaro muhimmanci ba. To mun ba harkar tsaro, mun ba ta muhimmanci a duk kowane lokacin zaɓe. Wannan karon ma kuma ba ma ganin cewa don muna da kawai rumfuna 42 wai ƙaramin zaɓe ne. A'a, mu ɗauke shi ƙarami ba, mun ɗauke shi da dukkan muhimmancin da ya kamata mu ba shi.
Wani kira hukumar zaɓe take da shi wa al'umma, musamman wanda za a yi zaɓen nan a mazaɓunsu?
Eh, kamar yadda na faɗa, kiran mu dama guda ɗaya ne kullum. Su fito dukkansu, duk wani wanda ya kamata ya yi zaɓe ya fito ya yi zaɓe. Muna kuma ba su tabbacin cewa akwai tanadi da muka yi na ganin cewa an kare su, an kare lafiyarsu, an kare lafiyar ma'aikatanmu da kuma kayan aikinmu. Kuma muna kira gare su da su yi abun yadda ya kamata a yi shi. In layi aka ce a bi, a bi layi, ba hayaniya, ba tashin hankali. A samu a gama lafiya.
Akan samu barazana daga ɓangaren jam'iyyu. Wani kira kuke wa jam'iyyu wajen ganin cewa sun wayar wa da al'ummarsu kai domin ganin cewa an yi zaɓe cikin lumana?
Wace irin barazana?
Kamar a samu ko mu 'yan jarida a zaɓen da ya gabata an samu wajen da an daki ma'aikatanmu da sauransu.
Kai, ya ban sani ba. Waɗannan wuraren gaba ɗaya polling units goma 42 ne. So 42 nan muna ba ku tabbacin cewa arrangement da muka yi na tsaro, ba ma shakkar wani abu zai faru gaskiya. Sai dai outside polling unit. Amma a wannan wuri, a wannan rana, ban yi tsammanin akwai wanda zai samu sukunin tada hankali ba. Wancan ya shafi dukkan ɓangaren jiha. Ka san kuma muna ƙarancin jami'an tsaro. A ce ma kowace mazaɓa an kai jami'an tsaro ko huɗu ko uku ya yi wahala a lokacin. Amma yanzu in ka ce kana son jami'an tsaro goma goma a kowane polling unit ma za mu ba ka. Muna jira ka gaya mana nawa kuke so.